Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce sace ɗaliban da aka yi a Zamfara shi zai zamto na ƙarshe a faɗin ƙasar. A Najeriya an buɗe shafin intanet musamman domin rajistar rigakafin cutar corona. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da niyyar ƙarin kuɗin fetur a ƙasar. Aƙalla mutane bakwai ne suka mutu a sakamakon wani harin 'yan fashi da makami a jihar Kaduna. Wata kotu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Faransa hukuncin shekaru 3 bayan an same shi da cin hanci da rashawa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 17 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya sake ƙaryata raɗe-raɗin ƙarin farashin mai a ƙasar, a daidai lokacin da aka fara fuskantar matsalar man fetur a Najeriya. Shugaban kamfanin Malam Mele Kyari ya ce 'yan kasuwa ne ke kwaɗayin riba mai yawa, a don haka suka haddasa dogayen layin da ake fama da shi a gidajen mai a wasu jihohin ƙasar. Kuma ya sake tabbatar da cewar kamfanin ba shi da ƙudurin ƙarin farashin mai a watan Maris ɗin da muke ciki. Mutane na fargabar ƙarin farashin man sakamakon tashin farashin mai a kasuwar duniya. Al'amarin da ya janyo gidajen mai suka rufe tare da dakatar da siyar da man fetur ɗin. A jihar Kano ma gidajen mai da dama sun kasance a rufe sanadin zargin da ake na ƙarin farashin man fetur. Daga jihar Borno kuwa, masu kasuwar mai na cin kasuwarsu ta hanyar siyar da man fetur ₦2,000 a duk galan guda, kamar yadda wani mai suna Abubakar ya bayyana mana. Gwamnatin jihar Kano ta saka ranar Lahadi 7 ga watan Maris a matsayin ranar da za a yi muƙabala tsakanin Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara da malamai. Kwamishinan harkokin addini a jihar Dr. Muhammad ne ya kai kunshin takardar gayyatar, kamar yadda ya ce gwamnatin ce ta umarce shi da ya kai da kansa. An zaɓi babban limamin Kano Farfesa Muhammad Sani Zahraddin da Farfesa Shehu Ahmad Galadanci a matsayin waɗanda za su yi alƙalanci yayin muƙabalar. Kwamishinan addinin ya ce za a gabatar da sunayen malaman da za a yi muƙabalar da su a nan gaba. Za a yi muƙabalar ne a fadar Sarkin Kano da misalin ƙarfe 9 na safiyar Lahadin mai zuwa. An shirya muƙabalar ne sakamakon wasu kalamai da Sheikh Abdul Jabbar ke yi, wanda gwamnatin jihar Kano ta ce za su iya haddasa fitina a faɗin jihar. Za a gayyato malamai daga ɗariƙu daban-daban kamar Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya domin shiga muƙabalar. Jami'an 'yan sanda a jihar Legas sun kama wasu da ake zargi da aikata fashi da makami a wato tare da ƙwato wasu bindigu daga wajensu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a ranar Lahadin da ta gabata. Ya ce wasu daga cikinsu an kama su ne yayin da jami'an ke gudanar da bincike a shingayen bincike na jihar. Baya ga bindigu da aka kama, akwai wasu harsashai masu yawa da aka kwato daga hannunsu. A sakamakon kama wani daga cikin 'yan fashin mai suna Peter Arinola, wanda aka fi sani da Blood, sun kama wasu 'yan fashin tare da samo wasu makamai daga wajensu. Kakakin 'yan sandan jihar Muyiwa Adejobi ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike a kansu, kuma da zarar sun kammala za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin a yanke musu hukunci. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewar ta buɗe shafin intanet na musamman domin rajistar rigakafin cutar corona. Hukumar lafiya matakin farko ce za ta jagoranci shafin domin yi wa 'yan Najeriya rigakafin cutar. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya rak kafin karɓar rigakafin cutar a Najeriya.
Za a karɓi rigakafin cutar a gobe Talata, kamar yadda shugaban kwamitin yaƙi da cutar a ƙasa Boss Mustapha ya bayyana. Adadin rigakafin da za a karɓa na COVAX ya kai kusan miliyan 4. A baya gwamnatin ta ce za a gudanar da rigakafin cutar ga shugaban ƙasa da mataimakinsa da wasu gwamnoni, kuma za a haska kai tsaye a kafafen yada labarai. Masu kallon mu, kuna kallon labaran matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko bayyana mana labari a yankinku ta hanyar kiran mu a lamba 08096399266. Za ku iya ziyartar dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ɗaliban da aka sace na makarantar kwana a Jangebe shine na ƙarshe, ba zai sake faruwa a nan gaba ba. Ministan jiragen sama Hadi Sirika ne ya bayyana hakan a yayin da ya jagoranci tawagar wakilcin shugaban ƙasa wanda suka ziyarci jihar Zamfara a sakamakon sace ɗaliban. Ya sake tabbatar da cewar hakan ba za ta sake faruwa ba a nan gaba. Sannan ya yaba wa gwamnan jihar da al'ummar jihar, wato jihar Zamfara, ganin yadda suke yin iya bakin ƙoƙarinsu don magance matsalar tsaro a jihar. Daga cikin mutanen da suka wakilci fadar shugaban ƙasa akwai ministan ma'aikatar hukumar 'yan sanda Alhaji Mai Gari Dingyadi, ministan jin ƙai Hajiya Sadiya Umar Faruk da ministar harkokin mata a Najeriya Failin Talen. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai mata sama da 300 ne a makarantar Jangebe a jihar Zamfara. Wannan dai sabon salo ne da 'yan bindigar suka ɗauka, ganin yadda al'umma ke yin wato ke matuƙar kaɗuwa a sakamakon sace ɗaliban. Mafi yawa daga cikin ɗaliban da ake sacewa 'yan makarantar sakandaren kwana ne, kuma 'yan bindigan na zuwa makarantun ne da daddare. Gwamnatin jihar Yobe ta sanar da rufe dukkanin makarantun kwana a jihar. Kwamishinan ilimi matakin farko a jihar Dr. Muhammad Sani Idris ne ya tabbatar da hakan a jiya Lahadi. Gwamnatin ta bi wato bayan takwarorin jihohinta kamar Zamfara, Kano da kuma jihar Neja ta hanyar rufe makarantun kwana. An rufe makarantun ne sakamakon barazanar tsaro da ake fuskanta a wasu daga cikin jihohin ƙasar. A yanzu haka akwai ɗalibai mata sama da 300 wanda aka sace a wata makaranta da ke Jangebe a jihar Zamfara. Kwanaki biyu rak wanda gwamnatin jihar Neja ta tabbatar da kuɓutar da ɗaliban da aka sace na makarantar kwana ta Kagara a jihar. An sace ɗaliban ne da malamansu da mata da 'ya'yan malaman. Satar ɗalibai dai ya zamto wato sabon salo da a iya cewa Ruwan dare kamar yadda yake faruwa a jihohi daban-daban na Najeriya. Akalla mutane bakwai aka hallaka yayin da wasu 'yan fashi suka kai hari wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Kwamishinan da suka shafi harkokin tsaro a jihar, Samuel Aruwan, ne ya tabbatar da hakan a jiya Lahadi. An kashe mutane biyu a ƙauyen Rago da wasu mutane biyu a ƙauyen Kajinri, sannan an raunata mutum guda wanda tuni aka kai shi asibiti. A ƙaramar hukumar Kajuru kuwa mutane uku aka kashe. Gwamnan jihar ya miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu. Gwamnan wato jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, a baya ya bayyana cewar ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba, a daidai lokacin da ake fama da hare-haren masu garkuwa da mutane da kuma fashi da makami, wanda hakan ke sanadiyar mutuwar mutane masu yawa a jihar. Wata kotu a ƙasar Faransa ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari. An yanke wa tsohon shugaban hukuncin ne sakamakon samunsa da rashawa da kuma cin hanci. Tsohon shugaban Nicolas da abokanansa biyu za su shafe shekaru 3 a gidan yari. Shugaban na wato na yana da damar ɗaukaka ƙara, duk da cewar zai iya zaman hukuncin a cikin gidansa. A ƙasar Faransa shine shugaba na biyu da aka taɓa kamawa da rashawa tare da yanke musu hukunci. A baya an taɓa yankewa Jacques Chirac a shekara ta 2011. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Bala Fage, Masu da Abdullahi Bishira Aminu, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana.